Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 21, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake muku fatan alkhairi kuma nake fatan kasancewa da ku a koda yaushe. Ta fannin su Amal kuwa ba ƙaramin share ta mamake ba, sai wani kafa-kafa ma take yi da ita, sam ba ta sakewa da ita kamar da, sai da Amal ta zauna ta yi mata bayanin komai dalla-dalla, sannan ta kuma nuna mata tausayawa kuma ta amince suka sake dawowa ƙawancensu na da. Kasancewar tafiyar Abdul gobe ne, yau tun da azahar ya taho ya ɗauki Amal suka wuce yawo. Ba shi ya dawo da ita ba sai can yamma bayan sun fito daga mota ne. Ya sa yara suka shiga mata da siyayyan da ya mata, sannan ya kira sunanta. A lokacin idon Amal cike yake dam da hawaye. Ta sani daga yau kuma sai idan Allah ya sake haɗa su. Tana da tabbacin ma kafin ya dawo an yi mata aure da Afzal. Princess, ba dai kuka kike ba? Ya tambaya da mamaki. Kanta ta yi saurin juyawa yayin da ta shiga share hawayenta. Zagayowa ya ta gefenta. Princess, so kike ki sa ni kuka ni ma? Kukan ne ya ci ƙarfinta sosai, kawai ta faɗa jikinsa tana kukan tsuma zuciya. Ta san yin hakan haramun ne amma ba za ta iya jure rashinsa ba. Mutuwan tsaye Abdul ya yi wajen, ko riƙe ta ya kasa yi. Wai Amal da ko hannunta ba ta bari ya taɓa ne ta faɗa jikin shi haka. Tunani ne ya fara, anya kwa ko lafiya? Da yake ji kamar wannan ne haɗuwansu na ƙarshe da ita. A hankali ya zagaye hannuwansa a bayansa yayin da kukan nata ya tsananta. Haƙuri ya shiga bata, sannan ya ɗago ta a hankali ya shiga share mata hawayen da hankacif ɗin shi. Princess, kukan ya isa haka kin ji? Yaya Abdul, don Allah kar ka tafi. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, ta faɗa cikin tsananin kuka. Amal, ki yi haƙuri kin ji, babu yadda zan yi, amma ko da yaushe muna tare. Kukan ya isa haka, idan fa kika ci gaba ni ma zan yi. Kalamai masu kwantar da hankali ya yi ta faɗa mata har ya samu kukan nata ya lafa, a hankali har ya ɗauke gaba ɗaya. Ɗan murmushin ma yau kenan ba za ki yi min ba ko? Sai na kira babana na faɗa mishi. Ya yi magana haɗe da turo baki kamar wani ƙaramin yaro. Ba ta san lokacin da ta fashe da dariya ba. Shi ma ya tabbata idan ya sa ta dariyar ne hankalinsa zai kwanta. Hira suka sake taɓawa kaɗan gun, sannan ya buƙace su da su yi hotonsu na ƙarshe, su yi a wayanta ko kuma a wayan shi. Haka suka yi ta yi har sai da suka gaji. To magariba ya kusa, mu je ko? Ya ce da ita, ki gaishe min da su mami sosai. To my baby, sai mun sake waya ko? Insha Allah, I love you very much. Ya sanar da ita. I love you too baby, ta amsa a hankali. Ya miƙe. Suka yi sallama, kai ta gyaɗa cike da kunya ta juya ta ƙarasa ciki. Washe gari da safe kafin jirgin su Abdul zuwa Abuja ya tashi ya kira ta yi mata sallama, haka ita ma suka isa ta kira ta yi masa sannu. Washe gari ya kama ranar da jirgin nasa zai tafi, tunda ya kira Amal don su yi sallama take ta faman yi masa kuka. A wayan haka har ya ajiye bata fasa kukan ba, tun mami na bata haƙuri har ta gaji ta barta. Hakanan tun tafiya Abdul, Amal ta koyi sabon sana'a kulle kanta a ɗaki ta yi ta kuka. Sau biyu Afzal na kiranta amma ba ta ɗaga wayan shi ba. Yau bayan ya tashi daga ofis ne ya biya ta gidansu. Mami ya tara a tsakar gida tana ta surfan wake. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta ko Amal na gida. Ga ta can a ɗaki tun safe ba ta fito ko karyawa ba ta yi ba. Ban san tun da ta karya ban sake jin motsinta ba. Me ya same ta, ba ta da lafiya ɗin ne ya tafi? Ina? Ya tambayi Mami. Kanada, ko dai ba ka da labari ne?
Sam ya kaɗa kai, nan ta ba shi labarin duk abin da aka yi. Ashe dai dalilin da ya sa ko ya kira ta kwana 2 ba ta ɗauka kenan. Allah sarki, to ni zan kai markaɗe nan maƙota, zan jira. Za ka jira in dawo? Eh mami, Allah ya kare. Amin, ta amsa tare da ficewa. Da nauyin ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakin Amal ɗin tare da ƙwanƙwasawa, sai dai shiru, ta ƙi amsawa. Sallama ya yi, sai ji ta yi kamar muryarsa, shiru ta yi ko zai sake magana don ta tabbatar. Lili ya kira sunanta, a nan ta tabbatar da cewa shi ɗin ne. Fito kin ji? Duk surutan da yake ta mata, amma hakan bai sa ta fitowa ba. Don kansa ya fito waje ya ɗauko ledan da ya ɗan yi mata siyayya tare da haɗawa da rubutu a cikin takarda, ya koma ya ajiye mata dab da bakin ƙofar nata. Sannan ya fita waje ya jira dawowar mami. Tana ƙarasowa ya ce zai wuce sai an jima ta yi masa, sannan ta ƙarasa ciki. Can da Amal ta tabbata Afzal ɗin ya fita, wajejen magariba ne ta buɗo ƙofar ɗakin nata inda ta tarar da farar leda. Tsugunawar da za ta yi ne ta ga akwai takarda a ciki. Ɗagawa sama ta ta fara karantawa. Gani ta an rubuta "Ga abin da kika fi so nan, don haka ni na tafi, I love you." Leƙa cikin ledar ta ta ga favorite ice cream ɗinta ne da flavor nata har da smelting da kuma chocolate ɗin da take so ne. Ciki ta koma ta ajiye leda a ɗakinta, ta wuce bayi ta ɗauro alwala. Sannan ta wuce kicin don ɗebo abinci. A can suka haɗu da mami inda take ce da ita, "Sai yanzu kika ga damar fitowa?" Shiru ta mata bata amsa ba. "Ga abincin ki can dan alale na dafa yau. Sannu da aiki, ɗazu Afzal ya zo, ko baki sani ba?" "Ban sani ba, yaushe ɗazun?" "Allah sarki." Ta yi magana tana serving kanta, sai ki ƙarasa. To, ta amsa tare da ficewa ɗakinta. Maimakon ta kira shi kamar yadda mami ta faɗa. Bayan da ta idar da sallah ta ci abinci, sai ta tura masa saƙo kawai da thank you. Suna zaune da Nazifa saƙon ya shigo a farko. Ya so ya kira ta, amma sanin idan ya tashi a take Nazifa na iya gano wani abun. Sai kawai ya yi replying kamar yadda ta yi mai, ya ce mata "You are welcome." Da daren ranar Abdul ya kira ta suka sha hira kamar ba gobe. Ta san ya kamata ta ce ta canja layinta saboda kar Abdul ɗin ya dinga samunta kamar yadda iyayensa suka buƙace ta. Amma ina, ba za ta iya ba, son zuciya ba zai bar ta ba. Ba ta son rabuwa da shi, shi kaɗai ne idan tana tare da shi take jin daɗin zama, kuma shi ne yake sanya ta mancewa da dukkan matsalolinta. Washegari Afzal ya shirya daidai break time nasu Amal zai daidai break time nasu zai je gidan su Amal ko school ɗin tasu. A gaban lecture hall nasu ya yi parking, sannan ya kira ta. A lokacin wayan na hannun mama tana kallon hotuna. "Ga shi ya Afzal na kiranki." Ko kallonta ba ta yi ba ta ce, "Bar shi kawai, na koma gida zan kira shi." "Haba Amal, rashin mutuncin nan ai bai ba. Na ce zan kira shi anjima." Mama bata saurare ta ba, ta ɗaga wayan tare da manna mata a kunne. Sai da Amal ta watsa mata wani mummunan kallo sannan ta yi sallama. Amsawa ta ce, "Yaya, ina yini? Lafiya Liliya, kike? Kin fita school ko yau ɗin ma kina gida?" "Ina school." Ya ce, "To gani a gaban lecture hall naku." Ta ce, "Yaya zan yi?" Sai ta shiru kuma gano neman abin da za ta faɗa mai don kar su haɗu yake. Ya yi saurin katse ta, "Please Lili, ki zo. Wai yaya wai yana waje in same shi." Ta ce, "Wai yaya yana waje in same shi, ya sa na ce ki bari sai idan na koma gida in ƙarasa." "Amal, gudun yayanki ba shi ne zai warware miki matsala ba. Da haƙura kika yi kika buɗe mishi zuciyarki." "Mama, abin ba mai sauƙi ba ne. Ina son yaya amma ba so na soyayya ba." "Mama, yaya Abdul kaɗai nake so." "Na gane Amal, but yaya Abdul ya miki nisa, ke ma kin sani ba iya kasancewa tare za ku yi ba. A hankali za ki koyi son shi.
Ki yi haƙuri kawai, ki ƙaddara wa Allah al'amuranki, shi ne kawai mafitar da za ta zame miki daidai. Yanzu dai ki fita ki je ki same shi, kin ji? Tashi mu je. Ni meye zai kai ni shiga tsakanin masoya? Bar ni kawai a nan ɗina. Zan wuce hostel, in ya so sai mu haɗu a can. Mama, kar ki yi min haka, don Allah mu tafi tare. Ji min ya fa, yaya Afzal ɗin baƙo ne? Don Allah in za ki tashi ki wuce to da ya fi miki. Haka ta ƙi raka Amal. Littattafanta ta tattara ta ɗan kintsa fuskarta sannan ta fice. Shi ne sai an shanya na haka za a fito ko Lili? Ya yi magana bayan da ta shiga motar. Ka yi haƙuri, ina kwafan wani abu ne. Ya ce to shi kenan, ya karatun naku? Alhamdulillah. Ya ofis? Ya ce lafiya ƙalau, na yi missing ɗinki ne. Haka jiya na je gida kika ƙi fitowa. Yaya ba haka ba ne. Ya ce to yaya ne? Ya yi maganan ne lokacin da ya shiga tuƙi. Har yanzu fushi kike yi da ni ko? Lili, ki yi haƙuri, ba zan gaji da baki haƙuri ba. Yaya komai ya riga ya wuce, ka daina damun kanka. Bai sake cewa da ita komai ba har suka iso wajen cin abinci inda za su ci abinci. Bai so su ci a restaurant na cikin school ba gudun kar su ci karo da Nazifa. Sai dai saɓanin yadda Amal ta saba sakewa da shi ta yi ta masa hira, yau jugum ta ko uffam ba ta ce da shi ba. Afzal ya rasa me ke masa daɗi, bai san me zai yi ba Amal ta kuma sakewa da shi kamar da. Ga shi da zaran ya gwada ɗauko mata magana Abdul sai ranta ya soma ɓaci. Haka nan da suka gama ya mayar da ita school, sam ba walwala a tattare da ita. Haka fa Afzal ya koma tamkar baƙo ga Amal. Sam ba ta sakewa da shi, komi yadda ya so su koma yadda suke da abin ya gagara. Sai dai kamar yadda Mami ta ce masa kada ya karaya, haka yake danne zuciyarsa yana haƙuri. Duk wanda ya kasance ba shi da wani abu, ya ɗauko ta daga school su je su ci abinci. A weekend ma idan ba shi da abin yi, ko kuwa idan Nazifa ta fita unguwa, shi ma sai ya shirya ya kawo mata ziyara. Amma duk da haka ba ta taɓa kawo masa wata hira ba, sai dai shi ne zai ta zuba shi kaɗai, ta kuma tana ba shi amsa a gajarce. Tun dawowarsa gida yau ya karanci yanayin Nazifa, ya so ya kamar wacce ba ta da lafiya. Sannu da zuwa ta ce da shi lokacin ya shiga falo. Yauwa sannu ya amsa. Ta ce abincinka yana shirye. Ta sanar da shi, thank you. Lafiya ya na ganki haka? Ya yi magana haɗe da zama a gefenta a kan kujera da ta jingina. Lafiya nake ga. Kamar damuwa ne kawai, kar ka damu. Ya ce kin tabbata? Ya tambaye ta yana taɓa jikinta don jin temperature ɗin jikinta. Eh, kar ka damu ta amsa haɗe da yi masa murmushi. Ɗakinsa ya wuce ya watsa ruwa sannan ya fito ya ci abinci. Sai bai tarar da ita a falon ba. Take ya yanke hukuncin ta shiga ɗakinta ne. Shi kaɗansa ya zauna a falo yana kallon wasanni har zuwa magariba. Ɗakinta ya wuce inda ya tarar da ita a kwance. Ƙarasawa ya ciki tare da zama a kan side drawer ɗin sannan ya shiga kiran sunanta. A hankali ta shiga amsawa, tashi ki yi niyyar lokacin sallah ya yi. Na gode kaɗai ta iya cewa sannan ta fice. Sannan ya fice. Bai dawo gida ba sai bayan isha. Rashin ganinta da bai yi a falon ba. Kawai yanke hukuncin jikin nata ne. Daman tun da ya dawo ya ganta wani irin ɗakinta ya wuce. Ya same ta kwance lamo a kan gado. Ƙarasawa ya zauna gefenta tare da taɓa jikinta sosai, temperature nata ya hau. Nazifa, ba ki da lafiya. Ta ce eh, ni ma haka nake ji. Ya ce me yake damunki? Zazzaɓi ne ko? Ta amsa a taƙaice. Ba ki share ɗakinki ba kwana 2 har sauro suka yi ta cizon ki ko? Kai ta gyaɗa a hankali. Yanzu kin huta ai da malaria ya shige ki. Ka yi haƙuri ta furta a hankali. Ba magani a gidan, bari in fita in siyo miki. Ba sai ka fita cikin daren nan ba, ka bari ko zuwa gobe ne. So kike in zuba miki ido haka? Ina zuwa kin ji? Kai kaɗai ta gyaɗa yayin da ya jawo bargo ya rufe ta da shi. Sannan ya yi adjusting ɗin AC ɗin da ke cikin ɗakin. Daidai ya zo fita ne ta kira sunan shi. Ya juyo ya ce ya dai wani abu ne?
Ta ce, "Na gode sosai, Allah ya kare." Ya ce, "Amin summa amin." Ba tare da saka mata murmushi nan da nan ya ɗauki ɗin motarsa ya fice. A famasin da ke unguwarsu ya samu magani ya sai mata. Nan da nan ya kamo gida ya ɗau ruwa ya wuce ɗakinta da shi. Ƙwanƙwasawa ya yi sannan ya shige. Lokacin har ta yi bacci, zama ya a gefenta. Ya tada ita haɗe da taya ta ta zauna. Ya ce, "Sannu, ko har ka dawo?" Ta tambaye shi. "Eh, na samu a nan bakin layi. Kin ci abinci?" Kai ta gyaɗa. "Bari in ɗebo miki to sai ki sha maganin naki." "Bari zan sha maganin haka kawai, ba na son shinkafan." "To an taɓa shan magani a kan yunwa ne Nazifa?" "Afzal, ko na ci aman shi nake yi, shi yasa. Me kike so to?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Ba zai yiwu ba, ki dai gaya min, za ki ci indomi?" Kai ta saurin kaɗawa. Haka ya dinga lissafo mata komai ta ce ba ta so. Dama dama shi ma ya ce, "To ko na miki custard?" "Bari zuwa anjima, shi ma dama dama. Idan na ɗan samu ƙarfin jikina zan haɗa, na gode sosai Afzal." Ya ce, "Bari zan haɗa miki. Ka iya girki ne?" Ta tambaye shi da mamaki. Murmusawa ya hala ke kike min da nake school ko? Dariya ta saki kaɗan. Abin ya burge ta. "Kwanta ki huta, bari na zo na haɗa miki." Kwanciya ta ya ja mata bargo sannan ya wuce ɗakinsa ya rage kayan jikinsa. Ya wuce kicin ɗin. Nan da nan ya tafasa ruwa a hita ya haɗa mata custard ɗin. Inda ya kai mata. A farko ya yi tunanin barinta ta sha da kanta, amma tuna yadda ta yi ta masa ɗawainiya sanda ya samu ciwo a hannunsa ya canja ra'ayinsa. Da kansa ya zauna ya ba ta custard ɗin. Sai da ta shanye ta sannan ya ɓallo mata magungunan nan. Bayi ya raka ta ta yi alwala sannan ta yi sallah ta koma ta kwanta. Ɗakinsa ya koma ya kammala aikin da ke gaban shi. Can wajejen ƙarfe 10 ya watsa ruwa ya sanya shot nasa ya ɗau filonsa ya zarce ɗakin Nazifa. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba ganinsa da ta yi riƙe da filo. Ba dai a nan yake shirin kwana ba saboda ba ta da lafiya. Haka kawai ta tsinci kanta cikin farin ciki. Kallon ne ya ga ya soma yin yawa ya ce, "Ko in koma ne?" Cike da wasa. "Ni yaushe na ce maka haka?" Ta yi saurin tambaya. "To na ga kin matsa min ne ai." Ya yi magana sanda yake tsaye a kan gadon. "Gadon ma gaba ɗaya idan kake so zan bar maka." Murmushi ya sakar mata sannan ya ajiye filonsa daga space da ta yi masa da ta bashi. "Kina buƙatar wani abu ne?" Ya tambaye ta. Kai ta gyaɗa, don haka ya haura gadon ya same ta tare da kashe musu wuta. Jawo ta ya a hankali zuwa jikinsa sannan ya furta, "Good night Nazifa." "Good night Afzal, I love you." Kiss ya yi mata a goshi, da haka har bacci ya gaba da su su dukansu. Kasancewar jikin Nazifa, washe gari da safe shine ya ja su sallah. Bayan sun idar ne da sallah ya shiga shirin ofis inda ta tashi ta ce za ta haɗa mishi breakfast. Take ya hana ta akan ta kwanta ta huta tunda ba ta da lafiya. Haka ya shirya ya haɗa breakfast nasa ya ci sannan ya yi mata sallama kamar yadda ya saba kiran Amal kowane safiya. Haka nan ma ya yi yau, sai da har yanzu Amal ba ta sakewa da shi sama-sama suka gaisa sannan ya katse. Da yamma bayan Amal ta dawo daga school ne ta laɓe a ɗakinta sai hira suke a waya ita da Abdul. Bata san Mami na laɓe tana sauraron ta ba tun ɗazun. Ashe dai har yau bata fasa waya da Abdul ba. Shin wai me ke damun Amal ne? Ta tambayi kanta. A ce mutum an ba da shi amma wani ya zauna yana hira da wani na daban. Bata yi mata magana ba, ta koma ta ci gaba da aikin da ke gabanta. Bayan dawowar Fafi ne ta zauna da shi take faɗa masa abin da ya faru. Amal ɗin ya kira bayan ta ƙaraso take mai sannu da zuwa. "Yauwa mama na, ya makaranta?" "Alhamdulillah. Na ce yaron nan Abdul ai ba ku waya yanzu ko? Kuma kin canza sim ɗin ke kamar yadda iyayensa suka buƙata ko?" Shiru Amal ta yi don ko ƙaryar da take son yi ɗin ma ta gagara. Ta ji bakinta ya ƙullu. Baby ya kira ta. "Na'am Papi," ta amsa. "Baki ji ni ba ne? Ko dai har yanzu kuna waya ne da shi?" Nan ma shiru ta ba magana. "Ba magana ake miki ba ne baby?" Mami ta sa baki.
Eh Papi, ta amsa murya can ciki-ciki. Haka kuka yi da iyayensa? Ke baki san cin amana kike ba yanzu baby? Ta ya bayan an ba da ke sannan ki tsaya kina hira da wani na daban? Kina ganin kin kyauta wa shi Afzal ɗin kenan baby? Shiru tai ta kasa cewa komai yayin da take nazarin rabuwa da ya Abdul. Kina ganin kin kyauta masa kenan na ce da ke? A'a, ta kada baki ta faɗa a hankali. To ki je, na baki nan da kwana 2 ki canja layi, kuma kar in sake jin kina waya da Abdul ɗin, kin ji? Amma Papi, ko baki ji ni ba ne, har yaushe kike son ci gaba da yaudararsa? Ke fa kika ce kin amince za ki auri Afzal ko don ki biya shi alkhairin da ya yi miki a baya. Yanzu kuma ki ce ba haka ba baby. Papi, kawai dai daina waya da yaya Abdul ɗin ba zan iya ba ne. Na ga tunda ba auren yayan zan yi ba yanzu, ai ba laifi ba ne idan muna gaisawa da Abdul. Papi ya ce, don Allah kar ka ce a'a. Kamar ya baby, ni da na ɗau alƙawari da jimawa kin canja layinki, ke baki san alkhairi ne yi miki hakan ba? Idan kika rabu da Abdul ɗin tun wuri, ke ma za ki fi samun kwanciyar hankali. Shi ma a hankali zai yaye masa, don haka na san ba iya gaisuwan ma kuke yi ba, har da hirar soyayya tana haɗa ku. Ta ce amma Papi ya ce ya isa haka baby, ba ki cika saɓa wa dokokin da nake kafa miki ba, kar ki yi hakan yanzu. Nan da kwana 2 ba na son in sake jin kina waya da Abdul. Idan kuma ba haka ba, zan yi wa iyayen Afzal magana da su turo ma ko a cikin satin nan ne a ɗaura auren, sai su zo a yi magana a sa rana. Papi, don Allah kar ka yi min haka. To ki yi kamar yadda na ce. Kai ta gyaɗa a hankali tana share hawayenta. Tashi ki fice, Allah ya yi miki albarka. Ko amsawa ba ta yi ba ta ruga ɗakinta. A guje ta fice a kan katifarta ta shiga aikin kuka. Wayanta ta jawo haɗe da shiga hotuna tana kallon hoton nasu da yaya Abdul yayin da kuka ya so ya ci ƙarfinta. Can dare kamar yadda ya saba kiranta, haka nan ya danna mata kira. Ba ta ɓata lokaci ba ta ɗaga suka fara hirarsu. Sam ba ta nuna masa wai da akwai wata matsala ba. Sai dai ko da yake son yi mata sai da safe, ta ƙi amincewa ya katse wayan, ita wai su yi ta hira kawai. Haka ya biye mata duk da cewa bacci yake ji. Wayan suka yi ta yi har zuwa lokacin da ta zarce bacci, sai a nan ya yi mata sai da safe. Washegari bayan ta taso daga makaranta ne ta wuce post office ta sai sabon sim sannan ta dawo gida. Video call ta danna yaya Abdul, shi kansa bai yi tsammani ba, don tun tafiyan sau ɗaya ne suka yi video call. Ba su kuma yi ba. Haka nan ta yi ta masa hirar shirme har sai da kuɗinta ya ƙare sannan ya kira ta suka ci gaba da yi. Har a nan ba ta nuna masa cewa akwai wani abu ba. Da daren ranar ne bayan sun ƙara wayan ta karya layin nata. Ta ɗauko sabo tana kuka ta zuba pieces ɗin a bola. Rannan ko baccin ma ba ta yi ba. Kuka ta kwana tana yi, washegari idanunta sun kumbura gaba ɗaya, ko school ma ta ƙi tafiya. Dama kowane safiya da saƙon good morning Abdul yake tashinta daga bacci. Sai ga shi yau ba saƙon. Ba yadda mami ba ta yi da ita ba ta fito ta karya amma ta ƙi. Shi ko Abdul can da yamma bayan ya dawo daga ofis ya yi tunanin kiran Amal tunda shiru yau ba ta kira shi ba, sai dai fa layin nata a kashe yake. Bai kawo wani tunanin a ransa ba, ya ce zai gwada anjima. Sai dai har zuwa dare Amal ba ta kira shi ba. Ga shi ya kira wayan nata a kashe yake. Da wasa da wasa hankalinsa ya soma tashi. Saƙonni da dama ya tura mata amma babu amsa. Yau fa ake yin ta. Danna zuciyarsa ya ce bari ya bari zuwa gobe. Amma dai hakan goben ta yi. Still dai ba wani canji. Hankalinsa idan ya yi dubu sai da ya tashi. Shin me ke faruwa ne? Wutansu ne ya sake lalacewa, wayar ta ba caji, ko sace ta aka yi ina? Tunani ne dai ba wanda bai yi ba. Daga ƙarshe dai shirin ya yi yawa ya yanke hukuncin kiran mama. Tana ganin kiransa ta san Amal ta canja layi kenan. Allah sarki ya Abdul. Sam bata so ɗaga wayan ba.
Amma gudun kar ya fahimci wani abu ne sai ta ɗauka. Bayan sun gaisa yake tambayar ta ko ta fita makaranta yau. Ƙarya ta mai ta ce ba ta fita ba. To Amal fa kun yi waya da ita? A'a wallahi tun shekaran jiya rabonmu da mu yi waya. Ikon Allah, to ina ta gwada lambar ta ne amma ya ƙi shiga. To kuma, ka san wuta fa ya samu lalacewa gaba ɗaya. Sai a hankali nake ga to ba ta da caji ne. Ni ma na yi tunanin hakan. Gobe za ki fita makaranta? Ka manta gobe fa Asabar. Ba mu da wani lakca ma, to ba za ki je gidansu ki duba min ita ba? Ya Abdul, ka kwantar da hankalinka mana. Ai Amal lafiyar ta ƙalau. Wuta ne ya lalace, wayar nata ba caji, ka gane? Mama, kin tabbata? Da gaske, amma sun ce nan da sati ma za a gyara. Anya kuwa zan iya jure sati ban ji muryar Amal ba? Ni kaɗai gobe ki je gidansu kawai ki haɗa mu. Allah sarki ya Abdul, zan raka mama gidan biki, zan raka mama gidan biki ne. Ka bari mana zuwa Monday. Me za ki yi jibi da ba za ki je ba? Na ji, Allah ya kai mu. Yauwa good girl, na gode. Hira kaɗan suka taɓa sannan suka yi sallama. Wayan ta ajiye haɗe da sauke nannauyan ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ta rasa ya za ta ɓullo wa al'amarin. Mama ta je ta samu ta ƙirga mata halin da ake ciki, inda take shawartar ta komi yaya ma za a yi, kar ta kuskura ta bashi sabon layin Amal. Kamar yadda Abdul ya shiga tashin hankali haka Afzal ma. Barin ma shi da ba shi da wata hujja da zai riƙe dangane da rashin samunta a waya ya rasa dalili. Layin Mami ya kira, ita ma gaba ɗaya baya shiga. Bai so kiran na Fafi ba akan zuwa gobe. Gobe zai je ya duba ta don ya ji ko lafiya. Sosai Nazifa ta samu sauƙi. Washegari bayan sallar la'asar ne Afzal ya zarce gidan su Amal. Mami da Fafi ya tara a tsakar gidan. Bayan sun mishi sannu da zuwa ne ya ƙarasa suka gaisa, sannan yake tambayar ko lafiya, jiya gaba ɗaya yana neman Amal amma ya kasa samunta. Ba dai bata baka sabon lambar nata ba? Fafi ya furta a hankali, sai dai Afzal ya jiyo shi saboda nisan kunnen shi. Na'am ya tambaya, bata kira ka da sabon layinta ba? A'a ya faɗa cike da rashin fahimta. Sabon layi kuma? Afzal, na san kana haƙuri amma ka ƙara, ka san baby yarinya ce, tunaninta kaɗan ne. Bayan nan kuma shi rabuwa da masoyi zafi ne gare shi. Gaba ɗaya na kasa gane kan yarinyar nan. Ga shi kuma idan aka ce ta rabu da kai ta koma ga Abdul ɗin, sai ta ce a ita ba ta son abin da zai sake samun lafiyarka. Ta fita harkar Abdul ɗin kuma abin ya gagara. Afzal, ba zan ɓoye maka ba, amma idan ka sa wasa kana sakaci, to wallahi da ƙyar idan za ka iya maye gurbin Abdul a cikin zuciyarta. Ban san wane irin makahon so take yi mishi ba. Ka sani yanzu ne kake da damar shiga zuciyarta tunda Allah ya yi ta canja layin nata, za su daina waya. Sosai Afzal ya ji tausayin Amal, ba ƙaramin tausayi take ba shi ba. Ya san yadda take ji sarai saboda shi ma ya shiga irin wannan halin. Tunanin ya zai iya karkato da hankalinta a kansa yake amma gaba ɗaya ya gagara. Fafi, Amal ta riga ta tsane ni, tsana har a fuska ta nuna min. Wallahi ina iya ƙoƙarina don ganin na sa alaƙarmu ta zama mai ƙarfi amma ba ta ba ni dama ko kaɗan. Ban san ya zan yi ba kuma. Abba, a ganina idan ba aure aka yi wa Baby da Afzal ba, yarinyar nan ba za ta taɓa amincewa da cewa Afzal ya yi mata nisa ba, cewan Mami. But Mami, makarantar fa? Afzal ya yi saurin tambaya kafin Fafi ya yi magana. Ba na son maganar aure ya raba mata hankali. Haka ne Afzal, amma kuma akwai abin dubawa a cikin abin da Mamin Baby ta faɗa. Idan ba wai har rana ta ga an sa muku ba, ba za ta taɓa fita daga harkar yaron nan ba. Ta san yanzu ba ita ba shi. Tabbas haka ne Fafi, to zan gwada yi mata magana in ji me za ta ce. Duk abin da akwai zan sanar da ku. To shi kenan, hakan ma ya yi, amma kam ka yi sake haka kana ji kana gani 'yar nan za ta yi maka nisa. To zan wuce ni, ko zan iya ganin Amal ɗin? Bari in yi mata magana, cewan Mami. To zan jira ta a waje. Na gode sosai, sai an jima.
Ka gaida gida, Fafi ya faɗa masa. Da haka ya miƙe ya fice ko da Mami ta je kiran Amal akan cewa Afzal ya zo yana neman ta. Share ta ta yi ƙarshe sai da Fafi ya sa baki. Fuskanta ta fito ta wanke sannan ta je ta same shi lokacin har ya gaji ta ciranta. Yaya ina yini, ta gaishe shi daga can nesa yayin da yake zaune a kan bencinsa na kullum. Ba zan amsa gaisuwan nan ba, sai ka ce wani baƙo ko Lili, ƙaraso nan mu zauna kin ji? Ba ta mai gardama ba ta ƙarasa ta zauna a gefensa. Me ya faru fuskar ki ya kumbura haka? Babu, ta amsa tana tare fuskar nata. Dan an ce sai kin fito shine kike kuka ko? Yaya ba haka ba ne, Lili ki yi haƙuri. Na sa kin tsane ni gaba ɗaya, ni ɗin ma na zame miki kamar wani dodo. Yaya wane irin magana kake yi ne haka? Har na isa in ce ba na son ka ne? Ga shi kuwa sai a bakin Fafi zan ji kin sauya layinki. Kin ga kenan gaba ɗaya baki damu da ni ba shi yasa. Jiya fa na canja layin ko ma mama ban ba ta ita ba, ba wanda na kira da shi. To shi kenan, dama magana nake so na yi miki. Ta ce ina jin ka. Ya ce to shi kenan, idan kin amince zan turo su Abba domin a yi magana. Wani irin wawan faɗuwa gabanta ya yi. Ba dai yanzu Afzal ke shirin aurenta ba. Kiran sunanta ya yi sai kuma ta yi shiru. Ki gaya min mana me kike so, ki faɗa min ra'ayinki saboda duk yadda kike so haka za a yi Lili. Yaya Nazifa fa? Yaya ba na son shiga tsakaninka da matarka, ba na son tashin hankali. To wa ya ce miki za ki tashi hankalinmu ne don kin shigo? Ke daban ita daban, kar ki damu da ita, za ta fahimci al'amarin namu insha Allah. Yaya to kuma karatu na fa, kai fa ka ce ba ka son abin da zai raba min hankali dangane da karatu. Ba ka tunanin auren nan zai zama babban abin da zai ɗauke min hankali? Yaya ka yi haƙuri, ban shirya da yin aure ba yanzu. Ai da hakan ne ma na ce yanzu ko kaɗan ba kya so na, ba kya tare da ni. Yanzu inda Abdul ne ya ce zai turo ai ba za ki ce masa haka ba ko? Shi kenan ba matsala. Dama ra'ayinki kawai nake son ji saboda in sanar da su Fafi. Kina iya komawa ciki. Ya magana yana sa hannunsa cikin aljihu. Wata envelope ya zaro ya sa mata a hannu. Kafin ta ce za ta yi magana masa godiya har ya ƙarasa cikin motarsa yana ƙoƙarin tada ita. Sai da ta ga ficewarsa sannan ta ƙarasa ciki. Ko mutum bai tambaya ba ya san ransa ya ɓaci daga yadda ya yi maganan ma. Kuɗin ta miƙa wa Mami a kan gashi Afzal ya bata. Zaune da ita Mami ta yi. Baby na'am ta amsa. Yanzu kina ganin kina kyauta Afzal kenan? Mami ni kuma me na yi? Kin san wallahi ko da son ko ba don istiharan nan da kika yi ba, ba wanda ya cancanci soyayyarki sama da Afzal. Ki tuna da kalan hidiman da yaron nan ya yi ta miki. Ke kaɗai ba, ba ke kaɗai ba har ni da fafinki. Bai san mu ba, bai san daga ina muke ba, amma ya ɗau nauyin karatunki, kuɗin takardunki da komai da komai shi yake biya. Kafin ki tambaya ma yake baki, amma ki ce shi kike wulaƙanta haka baby. Wallahi samun mutum kamar Afzal a zamanin nan sai an tone. An sani rabuwa da masoyi da zafi, amma ya ci a ce kin yayyafa wa zuciyarki ruwan sanyi. Bai kamata a ce har ki bari Afzal ya fahimci cewa ba ki son shi ba. Mami ni yaushe na ce ba na son yaya? Wallahi ban taɓa furta hakan ba wa kowa ba, amma ai halayyarki suke nuna abin da nake faɗa kenan. Kuka ne kawai bai min ba ranar gaba ɗaya. Kin tada masa da hankali har yake cewa shi zai haƙura kawai a dawo miki da Abdul ɗinki. Haba mana baby, ki sani fa duk abin da mutum yake so yake ba duk abin da mutum yake so yake samu a duniyan nan ba. Yanzu ga shi duk da kalar rashin mutuncin da kike yi mishi, hakan bai hana shi baki kuɗin ƙarshen watan da za ki karɓa. Har da ƙarin 20,000 ma a kai. Zan kira shi in yi masa godiya. Da kin kyauta, don babu daɗi hakan, ki yi haƙuri ki sani Abdul ya riga ya yi miki nisa. Ki buɗe wa Afzal zuciyarki, sanin kanki ne Afzal ba zai taɓa cutar da ke ba.
Mami, na sani, to kina iya tafiya, Allah ya miki albarka. Amin. Da haka ta wuce ɗakinta, wayarta ta ɗauka ta kira mama, sai a karo na biyu ta ɗaga kasancewar ba ta san layin ba. Hello mama, Amal ce ta ce, ya kike? Lafiya ƙalau, ya kwana biyu? Ƙalau, ai na ɗauka ni ma ba za a neme ni ba saboda da sabon layin ba ne. Haba mama, ya gida? Lafiya ƙalau, jiya Abdul ya kira ni, wai baya samun layinki. Allah sarki yaya Abdul, na yi missing ɗin shi. Wai ya za a yi kai komai ya za a yi kar ki ba shi sabon layin nan. Ba na son in ci gaba da zolayansa mama. Ina tausaya a kaina kuma shi ma ina tausaya mai. Haka ma mama ta ce, mama ki yi haƙuri kin ji? Saboda na karya zuciyar yayanki. Ba komai Amal, ai yin Allah ne ba naki ba. Na gode sosai. Da haka suka yi sallama. Ba ta kai ga ajiye wayan ba sai ga kiran yaya Abdul. Ko gaisawa bai bari sun yi ba ya hau kure ta da faɗa a kan ta bar duk abin da take yi ta je gidan su Amal ta ji ko lafiya. Haka kawai yana ji a jikinsa ba ƙalau ba. Kwana-kwana ta yi ta masa a kan yau ba zai yiwu ta fita ba sai dai ko gobe. Haka nan ma washegarin da ya kira ta ta ce ai ta je gidan su Amal ɗin, mami ta ce wai ba ta gida amma lafiyar ta ƙalau. Matuƙa hankalinsa ya ɗan kwanta na jin lafiyarta ƙalau, amma rashin jin muryarta hankalinsa ya kasa kwanciya gaba ɗaya. Amal kuwa sosai take kewan shi, sai dai gaba ɗaya ta rasa me take ciki. Sosai maganar da mami ta yi mata ke ta yawo mata a kai. Tun jiya sai tunanin magana take. Ga shi har yau bata kira Afzal ɗin ba, sai ta ɗau wayan za ta kira shi sai ta fasa. Haka ta yi ta yi har ta zo ta kira shi a ƙarshe. A lokacin suna tare da Nazifa suna kallo. Ya tashi ya amsa yana gudun kar ta fahimci wani abu. Ya rejecting ɗin call ɗin kuma ba zai iya ba. Haka kawai ya rufe ido ya ɗauka. Ya sallama ta soma da cewa wa alaikumussalam. Ya amsa saɓanin yadda ya saba kiranta da Lili. Yau sallamar kaɗai ya amsa, ita kuwa sai ta ɗauko don abin da ta yi masa ne yake fushi. Yaya ka yi haƙuri, ta furta can ciki-ciki. Ba komai, kar ki damu. Dama na kira ne na yi maka godiya tun jiya. Ina gwada lambar ka baya shiga. Ta yi mai ƙarya. Ayya ba komai. Wannan ne sabon layin nawa da ka yi saving. Ya ce to shi kenan sai an jima, nan ya katse. Da mamaki Amal ta tsaya kallon wayanta, yau har yaya ne yake katse mata waya. Nazifa kuwa kallonsa ta tsaya yi tana nazari, ko dai budurwarsa ya yi wayan ne, kuɗi ya bata ne take masa godiya har yake cewa ba komai. Amma kuma ai idan budurwarsa ce ba zai bari ma ya amsa waya a gabanta ba. Ko dai abokan kasuwancinsa ne. Kwana 4 mama ta jera tana raina Abdul wayo, tun bai ɗauki abin da zafi ba har ya fara zaton wani abin daban. Ƙarshe da abin ya ishe shi mama ya kira yake ce mata ga shi kwana 2 baya samun Amal. Yayi yayi da mama ta haɗa su amma abin ya gagara. Idan da hali ko ma waye a samu a tura gidan su Amal ɗin a ji ko tana lafiya. Mama ba ta nuna masa komai ba ta ce washegari za ta tura a yi bincike, sai a nan hankalinsa ya ɗan kwanta. Sai dai har gari ya waye rana ya sauka mama ba ta kira shi ba. Duk yadda ya ƙosa hakan ya haƙura ya bari sai a jibi, sannan ya sake kiranta, ita ma wani hujjan ta nema ta sake bashi. Haka suka yi ta bashi wahala suna masa wasa da hankali, ba wanda ya iya fitowa fili ya sanar da shi zahirin abin da ake ciki. Ta fannin Amal kuwa duk yadda take missing ɗinsa hakan bai sa ta ɗau waya ta kira shi ba, duk da cewa ba ta ƙi hakan ba. So da yawa takan zuba lambarsa da niyyan ta kira shi, amma idan ta tuna da faɗan da mami ta yi mata sai ta fasa. Sosai faɗan ya shige ta, haka ko tana kewansa sai dai ta rufe kanta a ɗaki ta sha kukanta, amma ba dai ta kira shi ba. Hotunansu kuwa har yau ta kasa goge su, haka za ta zauna tana kalla tana kuka. Ta fannin Afzal kuwa Tun ran da Amal ta ba shi amsa a kan cewa ita bata shirya aurensa ba, gaba ɗaya ya rasa walwalan shi, ko kiranta bai sake yi ba. A gida kuwa ba yadda Nazifa ba ta yi ba, amma ya ƙi sanar da ita halin da yake ciki. Da haka ya bari abin ya yi ta cinsa, har sai da ya sa shiga komawa halinsa na baya. Daga fitar Nazifa ɗauko masa ruwa, dawowan da za ta yi ne kawai ta tarar da shi a zube. A ƙasa sai birgima yake yi yayin da ya riƙe saitin zuciyarsa inda yake yi masa ƙuna sosai. Sai wani sama-sama numfashinsa ke yi mishi. Salati ta sa yayin da ta yasar da ruwan da ta ɗauko a ƙasa ta nufi kansa da gudu tana ƙwalla masa kira. Kafin ta tashi ta ce za ta nemi mai gadi don ya zo ya ɗauke sa su kai shi asibiti. Ya riƙe hannunta ya ce, "Kar ki kira kowa," ya furta da ƙyar yayin da ya shiga yin tari. "Afzal, so kake ka mutu ne? Bari in kira Ɗanladi, don Allah ka tsaya ka ji," ta buƙace shi. Ya ce, "Don Allah ni dai kar ki kira kowa," ya roƙe ta. Kai ta saurin gyaɗa mai sannan ta kira Ɗanladi, nan da nan ya cicciɓe shi. Suka yi mota. A kan cinyarta ta ajiye kanshi yayin da take ta kuka ganin yadda yake wasu abubuwa kamar wanda za a cire wa rai. Sintiri ta rinƙa yi a bakin ƙofar nashi, gaba ɗaya ta rasa me take ciki. Ga shi ya ce mata kar ta kira su Ummi, shin za ta biye masa ne ko kuma ta kira su ɗin? Amma kuma ta san halinsa sarai, ba ƙaramin aikinsa ba ne idan ya farfaɗo ya gansu a kan shi, ya yi mata fushi. Haka nan ta rasa me take ciki. Da likitan nasa ya fito ne ta nufi kansa tana tambayar shi a jikin nashi. Ya buƙace ta da ta kwantar da hankalinta. Allah ya so an samu an kawo shi asibiti da wuri tun kafin abin ya yi tsanani. An kuma ba shi kulawar da ya kamata a ba shi, yanzu saura a jira farfaɗowar shi nan da kamar minti 20 haka. Hamdala ta saki yayin da ta shiga yi masa godiya. Bayan ta bi ta shige ɗakin inda Afzal ta tsince shi a kwance a kan gado. Wane wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Haka ta lallaɓa ta ƙarasa ta zauna a kan kujerar da ke gefen gadon nashi yayin da hawaye ya ciko mata dam a ido. Sunansa ta ce da ta ce za ta kira kawai sai hawaye. Kuka sosai ta sha wajen, ta rasa me ke janyo masa bugawan zuciya. Komi da ta sani baya so tana iya ƙoƙarin dainawa, amma a ce ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ita kuma da Ita kuma gudunta dama kar ya dinga kamuwa da irin wannan ciwon, saboda ko sama da ƙasa za ta haɗe ba wanda zai yarda ba ita ce silar jawo mai wannan ciwon ba. Tana cikin kuka ne Afzal ya shiga ƙyafta idanunsa har ya buɗe su gaba ɗaya, da mamaki ya tsaya yana kallon yadda take kukan, gaba ɗaya sai ta bashi tausayi. Afzal ta kira sunansa a hankali. Ko amsa mata ma ya kasa. "Don Allah idan wani abu nake yi maka wanda ka kasa furta min, don Allah ka gaya min. Na gaji da ganinka a cikin wannan halin. Idan wani ne yake yi maka wanda baka ji daɗinsa ba ka gaya min." Nazifa ya kira sunanta cikin dasasshiyar murya. Ta ce, "Please don Allah Afzal ka gaya min. Na yi ƙoƙari, zan yi ƙoƙari na ga na kiyaye. Bar kukan haka kin ji?" Ya yi maganan ne yana neman share hawayen nata. Fuskar nata ta ja baya. "No, ni ba za ka share min hawaye ba sai ka gaya min menene abin da yake damunka." Ta yaya ba zan iya ba Afzal? So kake idan ka mutu kowa ya ce ni ce na kashe ka. Don Allah ka tausaya min ka faɗa min matsalarka. Nazifa, ni ma ban sani ba. Abin da nake so shi ne ki kwantar da hankalinki. Ba ki da alaƙa da rashin lafiya na, kuma ko a gaban waye ma zan iya kare ki, kin ji? Ki daina damun kanki kamar haka. To amma ka gaya min me yake jawo maka hakan? Nazifa, ki yi haƙuri, ba zan iya gaya miki ba. Afzal, na san ba wani jituwan kirki ba ne a tsakaninku. Na san na yi maka laifuka da dama, amma kuma ina fatan zan zame maka mata ta gari. Amma a matsayin matarka nake, ko da wannan matsayin ma da nake da shi, don Allah ka gaya min.
Ya ce ba zan iya ba Nazifa, ya sanar da ita, saboda ban kai in ji damuwarka ba ko? Sam saboda ni ma ban san me ke damuna ba, ba ni da abin da zan faɗa ne kawai. Ban yarda da hakan ba Afzal, tun ba yau ba na san kana ɓoye min damuwarka. Zan ci gaba da addu'a har izuwa ranar da za ka fara faɗa min damuwarka. Zan zama mai haƙuri da shi. Dama an ce mai haƙuri shi kan dafa dutse ya sha roman ma. Ina son ka Afzal, zan iya yin komai a kanka. Kuma ni kaina ban san iya adadin son da nake yi maka ba. Na gode Nazifa, matso nan. Hannunsa ya buɗe mata. A kasalance a hankali ta shige jikin sa. Daidai saitin ƙirjinsa ta asa kanta yayin da ya rufe ta da hannayen shi yana mai shafa bayanta alamar rarrashi. Ki yi haƙuri don Allah idan kin ji zafin abin da na gaya miki. Kai ta gyaɗa masa a hankali yayin da take shigewa jikinsa tana mai ci gaba da kukan da take yi. A natse ya ɗago ta haɗe da share mata hawayenta. Kin kira su Ummi? Kai ta gyaɗa mata ta ce, kai ka ce kar na kira su ai. Ya ce to na gode sosai Nazifa, Allah ya yi miki albarka. Amin. Kafin ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi wayanta ya shiga ƙara. Duba wanda za ta yi ta ga Momi ke kira. Waye ne ya saurin tambayar ta? Momi ta amsa cike da fargaba, ki ɗauka. To idan tana gida ne fa? Ta je wajenmu ne fa. Ɗauka ki ce mata mun fita. Hakan ta ɗaga Momi take ce mata ga ta nan da Khalifa a bakin gate suna ta hon amma ba kowa. Kamar yadda Afzal ya buƙata haka ta yi, ta ce mata sun fita ne, Ɗanladi kuma ya je duban gida ne. Ya ce to sai da ta gama ya ce zan iya amfani da wayarki na kira Sultan, ya tambaye ta bayan da ta kammala wayan. Eh mana, ta yi magana tana miƙa masa, amma ba ni da lambarsa. Kar ki damu, ina da ita. Lambar Sultan ɗin ya zuba ya kira shi. Hello Sultan, triple A. Yes Sultan, kana ina ne? Ofis ne, ina ka ajiye wayanka ina ta kira baka ɗauka ba. Ya ce to ka zo TH don Allah. Subhanallah, ba dai jikin naka ba ne. Eh ka zo amma da sauƙi. Don Allah kar ka gaya Umma, ba na son su Ummi su ji ina asibiti. Ni ma yanzu zan ce su sallame ni kawai da wuri. Ya ce to shi kenan ga ni nan. Bai ɓata lokaci ba ya karɓi excuse a ofis ya kama hanyar TH. Sai dai kafin nan ya kira Amal, ya san sarai ita ce sanadin komai. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.